Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na aure a musulunci, wato Marriage in Islam, wanda yake wakana a WhatsApp group. A yau maudu'in da muke ɗauke muku da shi shine akan hijabi. Wannan maudu'i an samu karatunsa ne daga Dr. Shaima Al-Hussein. A inda take cewa da farko za mu san sani wai shin menene hijabi? Hijabi kalma ne da ta samo asali daga Larabci, wato kariya. Inda take cewa hijabi ga mace kuma a shari'ar Musulunci shine duk tufafi mayalwaci mai kauri ba shara-shara ba wanda zai suturce dukkanin jikin mace, fuskanta da tafukan hannayenta shine. Hijabi sirri ne babba mai ƙarfi ga ɗiya mace. Ta kuma ce hijabi kariya ne gare ta, hijabi yana ƙara wa mace kamala da daraja, duk wani abu mai daraja wallahi ana lulluɓe sa a kare sa. A haka nan ɗiya mace darajarta da ɗaukakarta da addini ya yi ya sa aka wajabta mata lulluɓe jikinta. Alhamdulillahi, wato abin tambaya a nan, shin yaya ake hijabi? Shin ɗinkakken himar ne shi ne kaɗai hijabi ko kuwa duk wani abu da zai suturce mace shi ake kira hijabi? Lallai ansar ita ce duk abin da zai suturce ki, ba zai ciro da shape ɗinki ba, bai dame ki ba, kuma ba shara-shara ba ne, yana da kauri, sannan ba shi da ado da zai ja hankali, to ya cika sharuɗan hijabi. Ɗinkakken gyale shi kuma mafi gamsuwa da shi a zaman hijabi a arewacin Najeriya, sai dai shi ma akwai yiwuwar ya kasance ba hijabi ba ne, sabida shi kanshi himar wanda muka fi sani da hijabi a nan Najeriya yakan iya zama ba hijabi ba in bai cika sharuɗan hijabi ba. Sabida wani ɗinkakken gyalen za ki gansa shara-shara ana hango mutum, kuma wani liƙewa yake a jiki kamar rigar bacci, duk shape ɗin mace na waje, wani kuma cike yake da wasu ababe masu ƙyalƙyali da ake liƙawa wanda ban san sunansu ba, amma abubuwa na kama da sequins da an shiga haske suke shining, suke ɗaukar hankali, musamman idan da rana aka haska su. Wata kuma za ta sa atamfarta ne ta ɗauko gyalenta wanda ba shara-shara ba ta ɗaura a kai ta rufe ko'ina ruf, alhamdulillah wannan ana iya cewa ta yi hijabi. Wata kuma za ta ɗauko makeken gyale amma kamar abin tatan koko ta yafa tun daga sama har ƙasa da matsala, ana ganin komi nata ƙasan shi, wannan ba hijabi ba ne. Almuhimmin hijabi ko ma menene ka tabbatar da ya suturce ka, ba shara-shara ba ne, bai kuma dame ta ba, yalwatacce ne. Sannan kuma hijabi baya bayyana adon mace. Zinarta in ta sa hijabi dole kayan adon su ɓoye, sarƙa da ɗan kunne da sauransu. Sannan kuma ba za ki maka hijabi ki fenta fuska ba, daga nesa da an hango ki ana ganin jan baki ko kuma eyeshadow. Sannan batun turare. Bai halatta ba mace ta sa turare mai ƙarfi wanda duk wanda ya gitta ta gefen shi sai ya san ta gitta. Ba an ce kada ki sa turare ba ne, a'a, za ki iya sa wanda ƙamshinsa sai ke da kanki ke kaɗai kike ji, ko kuma wanda sai an zo dab da ke kamar a ce an rungume ki sannan za a ji. Mata mukan cika sharuɗan hijabi sai kuma mu karya sharuɗan shi da saka turare mai ƙarfi. Mun kuwa san illar saka turare in za mu fita? Wallahi azim roll on kaɗai ya ishe mu in za mu fita, amma kaico wallahi musamman sai za mu fita muke ɗauko designers mu wawwatsa don da mun gitta a ji mu. A nan take cewa ta so tarjamar hadisi zuwa Hausa, amma da yake Hausarta ba ta da ƙarfi, inda mai yi yana iya yi. Wato hadis na farko dai Abi Mas'ud Al-Khudri ne, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadith ya siffanta mai sa turare ta fita da shi har a ji ƙamshinsa da mazinaciya. Hadis na biyu kuma an ruwaito daga Sayyidat Zainab, iyalan sahabi Abdullahi bin Mas'ud, kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hani da saka turare in za su masallaci. To lallai in saka turare za a masallatai wurin bautan Allah ma ya haramta, to ina ga fita haka nan.
Har yanzu ba mu gushe ba, muna tattaunawa ne kan hijabin mace a Musulunci. Batun niƙabi da wasu ke tambaya a kai, saka niƙabi ba wajibi ba ne a shari'a, ganin dama ne. Waɗanda niƙabi ya wajaba a kansu shi ne waɗanda kyawunsu ke zama fitina a gare su da al'umma, kuma wannan ya shafi both genders, maza da mata. Wato hijabi ga mace ba wai yana nufin mace kawai ta rufe jikinta ba ne kawai. Allah dole ta kiyaye haƙƙoƙin Allah. Dole ne ta yi wa zuciyarta shi ma hijabi. Dole ne mace ta kiyaye idonta da ganin abin da ya haramta. Ta kame kanta daga zina kowace iri, don yanzu har oral an ce akwai. Mace ta kiyaye kanta daga dukkanin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana, komi ƙanƙantar laifi mu kiyaye shi in har muna son hijabinmu ya karɓu ya amsu. A ƙarshe zan taɓo wani laifi da dukkaninmu muna yi, wato shi ne laifin gulma. Ba zai yiwu a ce muna saka hijabi muna yin gulma ba, muna yin ƙarya, hatta giba ya zama ruwan dare yanzu. In muna so ibadunmu su amsu, ya wajaba mu yi watsi da waɗannan muggan halayen namu. Duk wani bawan Allah mai laifi ne, shi kuma Allahnmu mai yafiya ne, mai jin ƙai bayinsa. Insha Allah next topic da zan so in yi magana a kai shi ne gulma da kuma yadda yake taimakawa wurin ruguzawa tarbiyya. Alhamdulillah Rabbil Alamin, a nan na kawo ƙarshen wannan maudu'i, amma yana da kyau mu ci gaba da bibiyar wannan karatuttuka, domin a wannan zamanin yawanci ba ma bambance gulma, sannan kuma ba mu ɗauke ta komi ba. Tana daga cikin manyan zunubai waɗanda suke ruguza mana tarbiyya da lalata mana kyawawan ayyuka. To masu sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen shirin na aure a Musulunci wanda yake wakana a WhatsApp group, wanda a yau maudu'in mu mun samo shi ne daga Dr. Shema Al-Hussein. Za mu ci gaba da kawo muku, ku ci gaba da bibiyan mu, sannan kuma ku danna subscribe tare da alaman ƙararrawa don samun sababbin saƙonninmu. Ku kasance tare da mu.